Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai
Dakarun tsaron Nijar sun kashe 'yan ta'adda 25 tare da cafke fiye da 60 a sabon samamen makon nan. A ci gaba da fafutukar kare ƙasa daga barazanar ta'addanci, dakarun tsaron Jamhuriyar Nijar sun samu gagarumar nasara a cikin makon nan, inda suka kashe 'yan ta'adda 25 tare da cafke wasu mutane sama da 60 da ake zargi da hannu ko alaƙa da ayyukan ta'addanci a yankuna daban-daban na ƙasar. Rahoton da gidan talabijin na RTN ya fitar ya bayyana cewa wannan nasara ta biyo bayan jerin ayyukan bincike, kai samame da tabbatar da tsaro da rundunonin soji da sauran jami'an tsaro suka gudanar a yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro, musamman a yankin arewa maso yamma da kudu maso gabas. Binciken farko ya nuna cewa waɗanda aka kama na da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci, suna ba su mafaka, bayanai ko kayan abinci da sufuri. Hukumomi sun tabbatar da cewa za a gurfanar da su gaban shari'a bayan kammala cikakken bincike. A cewar jami'an tsaro, wannan mataki na daga cikin dabarun da gwamnatin mulkin soja ke aiwatarwa na murƙushe ƙungiyoyi da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar. Haka kuma an bayyana cewa haɗin gwiwa da al'umma da kuma amfani da bayanan sirri na cikin abubuwan da suka taimaka wajen cimma wannan nasara. Hukumomi sun kuma yaba wa goyon bayan da jama'a ke baiwa dakarun tsaro, tare da buƙatar ci gaba da baiwa hukumomin tsaro haɗin kai don samun dawwammamen zaman lafiya. Ana sa ran irin waɗannan nasarori za su ƙara ɗaga ƙwarin gwiwar jami'an tsaro a fagen aiki, tare da rage yawaitar hare-haren ta'addanci da aka saba fuskanta a wasu sassan ƙasar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.